نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka na Bulugul Maram. Muna fatan abin da za mu faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. ‘Yan uwa masu girma, taken karatunmu na yau shine alaika liwa al-ilmi fal fawzi tahtahu wa laysa idil a'lami khanat bi khazali. Taken karatunmu shine ina horanka da ka riƙi tuta ta ilimi, domin tuta ta ilimi tana daga cikin tutocin da ba za su kumyatar da wanda yake ƙarƙashin su ba a ranar da wasu tutoci suke kumyatarwa. Manzo Allah ya ba mu labari akan cewa ranar tashi alƙiyama al'umma za su tashi gungu-gungu. Akwai wanda suke ƙarƙashin tuta ta zalunci, akwai wanda suke ƙarƙashin tuta ta zina, akwai wanda suke ƙarƙashin tuta ta ha'inci da sauransu. To manzo Allah wannan kamar nasiha ce akan cewa mu yi ƙoƙari mu ga mun shiga daga cikin tutar masu neman ilimi. Ilimi yana da wani daɗi wanda babu wanda yake jin sa sai wanda yake neman sa. Wannan ya tuna mini magana ta al-Imam Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala, yake cewa law alima al-muluku wa abna'il muluki ma nahnu fihi min an-na'im lajadaluna bis-sayf. Yace da a ce sarakai da ɗiyan sarakai sun san abun da muke a cikin sa na ni'ima na daɗi, to da sun yi yaƙe mu da takubba don saboda su ma su samu wannan ni'imar. Wace ni'ima yake nufi? Ita ce ni'imar imani da ilimi. Wallahi abin da yasa na tuna da wannan maganar shine a satin da ya gabata na fara karatun wani littafi wanda ni yanzu hankali na akan shi kawai yake, in ba na ƙare karatun shi ba jin nake hankali na bai kwanta ba. Ko muraja'a wannan karatun tsaitsaye ne na yi ta, kawai ina so dai in ga na ƙare karatun wannan littafin, domin ba karatunsa ba ne kawai nake, akwai su masail da nake huddawa ina rubutawa a cikin wani alƙur'ani da na hudda na wani mushaf. Littafin yana bayani ne akan raddin shubuhohi na mustashriqun da almulhidun, ma'ana shubuhohi da kiristoci da Yahudawa suke jeho ma musulmai wanda suke rikita ƙwaƙwalwa, wanda a matsayinka na ɗalibin ilimi idan aka jeho ma tambaya guda sai ka rikice kafin ka iya ba da amsarta. Kusan tambaya 1000 da wani abu da kiristoci da Yahudawa suka yi game da musuluncinmu, game da manzon Allah, game da alkur'ani, wanda wannan yasa akwai 'yan uwa daga University Abdou Moumouni da suka nemi a gudanar da muhadara. To dalilin wannan karatun da muka yi sai na ce to za mu ɗauki tam daga cikin abubuwan da na karanta, shine ashubahatul muthara haula islam, wasu shubuhohi, wasu abubuwa na ɗaure kai da kahurai suke ɗoka suna jeho ma musulmai don su sa musu shakka game da musuluncin nasu. Wannan muhadarar idan suka sa rana za ku ji lokacin Allah yadda. Yana da muhimmanci a ce kowane musulmi ya ji wannan shubuhohin, wannan ƙalubalen da ke da kahurai suke jefa ma musulmai. Muna fatan Allah ya ƙara dawamar da mu a cikin wannan ni'imar ta neman ilimi. Inna lil ilmi la halawa la yazuqaha illa man dama alaiha. Ilimi na da wata ni'ima babu mai ɗanɗana ta sai wanda ya dawama akan wannan neman ilimi. Allah ka dawamar da mu akai. Za mu tashi babu haddil qadfi. Babu haddil qadfi. Babu mai bayani akan haddi na ƙazahi. Me ake ce ma ƙazahi?
Istilahan shine a lugatan shine arramyu, shine kashehi mutum da wani abu. A istilahi shine a me yake da suna huwa ramyul ghairi bizinan aw liwatin, shine ka zargi wani mutum da yin zina ko da liwaɗi. Wannan shi ake cewa alqadhfu, ka zargi wani da yin zina ko liwaɗi. Kenan shi ma yana da haddi a musulunci. Wannan yake nuna munin ƙazahi. Hadisi na farko da malam ya kawo wace an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya yarda da ita tace, lamma nazala uzri, lokacin da uzuri na ya sabka, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala al-minbar, manzo Allah ya tashi akan minbari, fa zakara dhalika, sai ya ambaci haka, wa tala al-qur'ana, sai ya karanta al-qur'ani, falamma nazala amra, falamma nazala, lokacin da ya sabko daga kan minbari, amara bi rajulaini, yayi umarni da wasu mazaje guda biyu, wa imra'atin, da wata mata, faduribul hadda, sai aka buge su bugu na haddi. Wannan Aisha tana ba da labarin abin da ya faru da ita, abin da ake ce ma hadisatul ifki, ma'ana wani al'amari ne da ya faru wanda ya tada ma manzon Allah rai, ya tada ma manzon Allah hankali, ko ya tada ma al'ummar musulmai hankali, wanda hatta a yanzu wannan abin yana daga cikin abin da wasu suke hokewa da shi don zagin Aisha rahimahallahu ta'ala ko radiyallahu anha, su kuma alaihim la'natullah, domin ba masu shiriwa ba ne. Shine an samu wasu munafukai da suka zargi Aisha da cewa ta yi zina da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, ina tsammanin Safwan ne, wanda kuma labari ne wanda yake mai tsawo, wanda a taƙaice dai shi taimakonta ne yayi. An dawo daga yaƙi ne, manzo Allah a ɗabi'arsa duk in zai tahiya balaguro yana tahiya da ɗaya daga cikin matayensa. To aka an dawo daga balaguro, akwai haudagi da ake ma mata don saboda a suturta su daga rana da kuma idon mutane. Akan raƙumi ake musu wannan rumfar, suna cikin raƙumi baka ma san suna ciki ba. To da aka zamna aka huta, yanzu an tashi za a tahiya, sai mai jaye da raƙumin da Aisha take a ciki kawai ko da ya zo sai ya kaɗa raƙumi ya tahi. Shi ya aza Aisha tana a cikin me? Tana a cikin haudagin, alhali ita kuma ta je biyan buƙatarta. Tana dawowa sai ta isko har sun tahi, sai ta samu wuri ta zamna, ta ce to tun da dai sun san da sun zamna nan, tabbas akwai wanda zai biyowa ya biya da ni. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'a mafi yawanci aka tai balaguro, daga baya yana tura wasu su koma baya duk inda aka sauka, in akwai wani abu da aka yarda sai su biyo da shi. Safwan yana biyowa sai ya isko me yake da suna Aisha, yana ganin ta sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana yana nuna kai aiko an yi kuskure an manta da Ummul mu'minin. Wannan kalmar ita kawai ya faɗi, bai sake mata wata magana ba. Ya dukar da raƙuminsa ya hauda ta, shi ya ja raƙumin ya tafi. To kawai munafukai ko da suka tsinkaye su suka ce a ai an kama Khadija da wannan sahabin, an kama Aisha da wannan sahabin. Aka yi ta yada wannan labarin har aka samu wasu musulmai, wasu daga cikin sahabbai masu tsarkin zuciya, su kawai sun ɗauki abin da gaske ne, ba wai sun yi dan munahuci ba. Suka yi ta yada abin. Daga cikinsu akwai wannan sahabban guda uku wanda malamai sun gayi sunayensu, amma irin wannan ba ko da yaushe ake gayin sunaye ba dan saboda kada ya sa maka wani kyama nasu ko, domin duk mai son Aisha ya ji wannan ai zai ji ai kyama kyama. To shi yasa ba zan gaya muku sunayen ba, kuma dan kan wani ya kisa ma ɗan shi irin wannan sunan. An gane ko? Wannan shine kenan. To akwai sahabbai guda biyu mata, maza da guda mace wanda suka shahara a wajen yada abun. To su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai umurta da a kirawo su bayan suratul Nur ta sabka wadda ta wanke Aisha daga zargin da ake mata, sai aka yi musu haddi na me na qazahi. An gane ko? Jayyid. Walladina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Wanda suke zargin mataye katangaggu da cewa sun yi zina alhali ba su da shaida, kuma shaidan ma guda huɗu, to ku bulale su bulala 80. Haka aka kira wasu aka bulale su bulala 80.
Malai ce wa ashara ilaihi al-Bukhari, Imam al-Bukhari yayi ishara zuwa ga wannan hadisin. Ma'ana bai rawaito hadisin ba da wannan lafazin, amma akwai wata riwaya da take nuna kamar yana ishara zuwa ga hadisin ne. Malai ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik Allah ya da shi ya ce, awwalu li'anin kana fil Islam, farkon li'anin da ya kasance a musulunci, anna Sharik ibn Sahma, lallai kasancewar Sharik bin Sahma, qadhafahu Hilal ibn Umayyah, yayi masa qazahi Hilal bin Umayya bimra'atihi da matarsa. Ku sa muna wannan sunaye a dictionary. Sharik da Hilal suna daga cikin sunaye na sahabbai da ya kamata a raya. Sharik, Hilal. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce masa albayyinatu, ka kawo dalili, wa illa fa haddun fi zahrik, in ba haka ba to za a yi maka haddi, ma'ana za a maka haddi na ƙazahi. Alhadis, sai ya ambaci sauran hadisin. Akhrajahu Abu Ya'la, Abu Ya'la ya hutar da shi, wa rijaluhu thiqatun, marawaitan wannan hadisin tabbatattu ne. Wa huwa fil Bukhari, wannan hadisin yana a Bukhari nahwuhu makamancinsa, min hadis Ibn Abbas, a hadisin Ibn Abbas. Ina wannan hadisin yana bayanin farkon li'ani da aka yi. In kuma ta ba a baya a cikin kitabun nikah mun yi, ko kitabun talaq mun yi magana akan li'ani. To shine wani ne daga cikin sahabbai da ake ce ma Hilal ya zargi wani da ake ce ma Sharik akan cewa ya yi zina da matarsa. To shi kun baya da dalili. To shine sai manzon Allah ya kirawo sa, da ya kawo ƙara manzon Allah ya kirawo sa da cewa ko ka kawo dalilin mutum huɗu da suka gani suka shaida, ko kuma a yi maka haddi na ƙazahi. To abin da ya tseratar da shi daga haddi shine li'ani. Domin idan ka zargi matarka, ɗai cikin biyu ne, ko ka kawo dalili, an gane ko, shikenan kana da gaskiya, ko kuma in baka da dalili a yi ɗaya cikin biyu, a yi maka haddi na bulala 80, ko kuma ku yi li'ani, ma'ana ku yi rabuwa ta baran-baran, ma'ana rabuwa wadda take babu komowa a ciki. Mali ce wa an Abdullahi bin Amir ibn Rabi'ah qala, daga Abdullahi bin Amir dan Rabi'a ya ce, laqad adraktu Aba Bakr, haƙiƙa na isko Abubakar wa Umar da Umar wa Usman da Usman radiyallahu anhum, Allah ya dada su, wa man ba'dahum, da wanda suka zo a bayan su, falam arahum yadribuna al-mamluka fil qadhfi, ban taɓa ganin su ba suna bugun bawa idan yayi ma wani kazahi illa 40, face bulala 40 kawai. Rawahu Malikun, Malik ya hutar da shi, wa Sauri da Imam Sauri, fi jami'ihi, a cikin da yake da suna littafin sa na Jami'u Sauri. Wannan kenan yana bayani ne akan abin da sahabbai suka tahi a kansa game da bawa shi idan yayi ma wani ƙazahi. Bawa idan yayi ma wani ƙazahi bulala 40 za a masa maimakon bulala 80. Mafi yawancin haddi a musulunci, duk haddin da ake yi ma ɗa, to in bawa za a masa rabinsa ake masa. In bulala 100 aka ma bawa, aka ma ɗa, in bawa ne bulala 50 ake masa. In bulala 80 ake ma ɗa, in bawa ne bulala 40 ake masa. Wannan kuma dukkaninsa tausayi ne daga musulunci, don saboda wahalar da shi bawan yake a ciki. Mai yiwa wahala ce ta sasa wannan ƙazahin, ko wahala ce ta sasa irin wannan laihin. Mala ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man qadhafa mamlukahu, duk wanda yayi ma bawansa ƙazahi, ya ce yayi zina ko kuma ya ce yayi liwaɗi, yuqamu alaihi al-hadd yawm al-qiyamah, za a tsayar masa da haddi a ranar al-qiyama, illa an yakuna kama qala, sai in ya kasance kamar yadda ya faɗa, ma'ana sai in ya kasance gaskiya yake. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Wannan hadisin yana nuna shugaba idan yayi ma bawansa ƙazahi ba za a yi masa haddi ba a nan duniya, amma dai haƙƙin nan sai Allah ya hudda ma bawan nan shi a ranar ina, a ranar alƙiyama.
Wannan hadisin kamar yana nuna muna ne duk wanda wani haddi ya hau kansa na bulala ko wani abu, idan ba a yi masa shi ba a duniya, to lahira za a yi masa shi. Kuma idan lahira za a yi sa, a gaban wa za a yi? A gaban idon duniya gaba ɗaya. Da kumiyar duniya da ta lahira, dan Allah wacce ta yi? A kumiyar duniya, domin an yi mai yiwa 'yan garin ne kawai suka sani. To ita kuma ta lahira gaban dukkanin al'umma za a yi. Babu wanda yake kwammace ma kumiyar lahira in ba fajiri ba, wanda bai san lahira ba. An gane da kyau ko? Yanzu misali za ka ramta ma mutum kuɗi, ka zo neman kuɗin, ya ce bai badawa. An gane da kyau ko? Sai ka ce masa, to na barka da Allah. An gane da kyau ko? Sai ce to ba matsala, har mu je can ɗan hako. Me suke nufi da ɗan hako? Wai ita ce kiyama ke. Ganin yake ya ci bulus, wannan ko bai ci bulus ba, kuma wannan kuɗin da ya ce ba za su taɓa zamantowa albarka a gare sa ba. Mutane suna al'amari, suna wasa da al'amarin lahira. Dukkanin kuma abin da ke ja wannan shine raunin imani. Raunin imani da mutuwar zuciya ita ke jawo ka ga lahira ba komai ba, kaga ana mutuwa a gabanka amma kuma baya zamantowa wa'azi a gare ka. Mala ya ce babu haddi sariqa. A taƙaice dai uwa masu girma, wancan babin yana bayani akan yana daga cikin manyan manyan laihuhuka ka yi ma wani ƙazahi, ka ce mishi mazinaci, alhali kun ba mazinaci ba ne. Kun ga da ana shari'a da mutane da yawa an bulale su. So da yawa zaka ji wani ya ce ma wani mazinaci, ko da ku ka san mazinacin ne, in dai har baka dalili fa bulala za a maka, dan saboda ka kame bakinka, kenan gobe ka sake ma wani ƙazahi. Allah ya kare mu. Malai ce babu haddi sariqa, babin bayani akan haddi na swata. An Aisha radiyallahu anha qalat, yana da kyau mu yi ta'arifin sariqa. Me ake ce ma swata? Abinda ake ce ma swata huwa akhdhu malin ghairi khufyatan. An gane ko? Min hirzin, shine ɗaukan dukiyar wani da ɓoye bayan ya ɓoye ta, shine ake ce ma sata. To duk wani abu wanda ba wannan ba, ba a ce mishi sata, ba sarika ba ne da larabci dai, amma da Hausa muku kowanne ce mishi muke sata. An gane ko? Jayyid. Idan muka zo a nan gaba za mu gani a musulunci ɗaukar abun wani kowanne yana da sunan shi. Akwai as-sariqa, akwai al-ikhtilas, akwai al-ghasb. An gane ko? Akwai kuma al-hiraba, wanda dukkanin su kowanne da hukuncin sa daban. Guda ne ake yanke ma mutum hannu daga cikin su, shine as-sariqa. An gane ko? Idan muka zo a hadisan duka za su fayyace muna bayani. A taƙaice dai swata shine ka ɗauki abun wani da ɓoye bayan ya ɓoye sa. An gane ko? Wannan shine ake cewa swata. Misali yanzu da mutum zai aje moto nan wurin da yana zamne bakin ƙofa, sai wani ya zo da sauri ya sabki motan nan ya tafi. Wannan ba swata yayi ba, kuma ba za a yanke masa hannu bayan an kamo sa. An gane ko? Amma dai ana iya masa hukuncin da ma ya yankan hannu. Misali kashi da mutane suke daddaka wa barayu. An gane ko? Tunda ba a dokar musulunci irin wannan ya halatta, za mu zo a cikin babu ta'zir wanda shine na ƙarshe insha Allah, ina fatan mu kai shi. Mali ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la tuqta'u yadu sariqin, ba a yanke hannun ɓarawo illa fi rubu'i dinarin, sai dai a cikin rubu'in dinari, ɗaya cikin hudun dinari, fasa'idan har zuwa sama. Dinari ita ce zinariya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa, wal lafzu li Muslim, lafazin na Muslim ne. Wa lafzul Bukhari, lafazin Bukhari, tuqta'u al yadu fi rubu'i dinarin fasa'idan. Ana yanke hannu idan aka saci ɗaya hudun dinari har zuwa abin da ya sama. Wa fi riwayatin li Ahmad, a wata riwaya ta Ahmad, iqta'u fi rubu'i dinarin, ku yanke hannun wanda ya saci ɗaya cikin hudun dinari, wala taqta'u fi ma huwa adna min dhalik, sai dai kada ku yanke a cikin abin da bai kai ƙasa ba, bai kai ga haka ba.
Wannan hadisin bi mukhtalafi riwayatihi yana bayanin me yake da suna qadru haddi sariqa, daidai gwargwadon abin da sai in ka sace sani za a yi maka haddi. Kenan kun ga shari'ar musulunci ba wai ta ce duk abin da ka sace ba ne za a yanke ma hannu. A'a, akwai adadin abin da in ka sata za a yanke maka hannu. To adadin abin da in ka sata za a yanke maka hannu shine rubu dinar, ɗaya cikin hudun dinari. Muka ce dinari ita ce azurfa, ita ce zinariya. Ɗaya cikin huɗu, idan aka kwatanta sa da gram, malamai sun kiyasta yana gram 1,6 gram. An gane ko? Gram 1.6. An gane ko? Wanda suke al'amarin zinari, ku diba muna gram nawa ne kuɗinsa. Jika 40 da wani abu ko? Jayyid. To kun ga yanzu me yake da suna haddi, za a iya kiyasta cewa sai mutum ya saci kusan jika 50 da wani abu ko? Tunda C gram yana iya kai nawa? Ya wuce rabi. A kenan zai iya kai kusan 70 ko? Yawwa, 70 da wani abu. To sai ka saci jika 70 da wani abu zuwa sama, sannan ne za a maka me? Sannan ne za a maka haddi. Kai, duniya tsada take. Ni akwai lokacin da muka yi karatu da malaminmu, lokacin da aka ce gram bai wuce jika 20. An gane ko? Da jimawa. Jika 20. To wannan shine har yanzu yake cikin kaina. Na aza ce jika 20 da wani abu. Ashe har ya malinka jika 50 da wani abu. To wannan shine kenan. Kenan duk wanda ya saci ƙasa ga jika 70 da wani abu a musulunce ba za a mi ba, ba za a yanke masa hannu ba, sai dai a koma a ta'zir wajen ladabtarwa. Wannan hadisin sai nuna ashe ba burin musulunci ba ne a ta cire hannayen mutane. An sa wannan dokar ne min babi a bigi gawa don mai rai ya ji tsoro. Malai ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Ibn Umar Allah ya dada su shi da ma'aikinsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qata'a fi bijannin. Manzon Allah ya yanke hannun wani dalilin satar mijan. Mijan shine mai suna bouclier, garkuwa. An gane ko? Wanda ake zuwa wajen yaƙi da shi. Idan an saro takobi sai ka kara. Yana da tsada sosai domin akwai wanda ake da zinariya, akwai wanda ake da azurfa, don saboda su yi ƙarfi sosai. To manzo Allah ya yanke ma wani hannu da ya sace wannan garkuwa kin. Samanuhu thalathatu darahim, wanda kuɗinsa ya kai dirhami guda 3. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin abin da yake karantar da mu, idan mutum ya saci abin da ba kuɗi ba ne, to za a ƙiyasta wannan abin da ya sata, a ƙiyasta nawa kuɗinsa za su yi. An gane ko? In sun kai adadin jika 70 da wani abu a wani lokacin sai a ne, sai a yanke masa hannu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Yanzu kenan misalin wanda ya saki salula, sai a bincika salular nan tana jika 70. Kenan in ka saki salula an kama ka, kai ta addu'a, in ana shari'a musulunci kai ta addu'a Allah ya sa bata wuce 20 da wani abu ba. Ko da yake addu'ar azzalumi Allah bai karɓar ta. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق، ألا يا لأنت براو، يسرق البيضة، ينا ساتر قوي، فتقطع يده، سي أينكي هنونسا، ويسرق الحبل، كما ينا ساتر يجيا، فتقطع يده، سي أينكي هنونسا. متفق عليه أيضا. هيا بخاري ده مسلم سكرويت وانا حديث. Malaman aqida suke cewa kullu dhanbin wusifa bil la'ni fa huwa kabira. Duk laihin da aka siffanta shi da la'anta to yana nuna babban laihi ne. Ashe sata mece ce? Babban laihi ce. Ya ishi sata muni kasancewa tana raba ka da imaninka. La yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Rawu ba zai taba sata ba lokacin da yake sata yana da imani, sai ya rabu da imaninsa sannan ya sata. To manzo Allah ya ce Allah ya tsine ma ɓarawo, ko kuma Allah ya tsine ma ɓarawo, duka ana iya fassara shi da haka. Yana satar kwai a yanke masa hannu, kuma yana satar yagiya a yanke masa hannu.
Ah, me kuka fahimta a cikin wannan hadisin? A kenan in barawo ya saci kwai za a yanke masa hannu, shine zahirin hadisi ko? Amma ba haka hadisin yake nufi ba. In ka ce haka ne hadisin yake nufi, kenan kana nufin ya ci karo da wancan hadisin da yake sai mutum ya saci abin da ya kai ne yawwa ya kai ɗaya cikin, sai ya kai rubu'i na dinari 70 da wani abu kenan. To yanzu ƙwan kaza misali yana kai jika 70 da wani abu? A mai yawa sai in kazan mushrikai ce. Kusan kazan mushrikai ana samun tsadaddi. Ka maka wani koyi me yake da suna masara ko tsanwa, a ce maka ka saye shi, shi za a fasa a yi ma aljani masa da shi ya ci, sannan ka samu biyan buƙatar ka. To irin wannan mai yawa ana iya samu. To amma in ba shi ba, mai yawa ƙoyen jimina yana iya kai jika 70 da wani abu ko? Ƙoyen jimina takan iya ya kai haka. To nan dai manzo Allah yana nuhin yakan iya saki ƙoye, irin ƙoye tsadadde wanda zai iya kai haddi na me? Haddi na yanka. Haka ya giya. Ya giya ma ai cikin juna take ko? Akwai ta tsawo, akwai ya giya ta zinariya, akwai ya giya ta azurfa. An gane ko? To kenan shine manzo Allah yake nihi, irin tsawo ko irin koyen da zai iya kai kima ta mi ta haddi. Malai cewa na Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya dada ita, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah ya ce, atashfa'u fi haddin min hududillah, shin zaka yi ceto game da haddi daga cikin haddodin Allah? Sun maƙama, sannan ya tashi, fahtataba, sai ya huɗu ba, faƙali, sai ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, innama halaka alladhina min qablikum, lallai yana daga cikin abin da ya halaka wanda suka gabace ku, annahum kanu idza saraka fihim ash-sharifu, akan cewa sun kasance in babban mutum yayi sata a cikin su, tarakuhu, sai su ƙyale sa. Wa idza saraka fihim ad-da'ifu, idan kun mai rauni yayi sata daga cikin su, aqamu alaihi al-hadda, sai su tsayar mishi da haddi. Al-hadith, ya ambaci sauran hadisi, ma'ana hadisi ne mai tsawo. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa, wal lafzu li Muslim, wannan lafazin na Muslim ne. Wa lahu min wajhin akhar, har yanzu Muslim yana da wata riwaya ta fuska ta daban, an Aisha, daga Aisha, kanat imra'atun, wata mata ta kasance, tasta'irul mata'a, tana aron kaya, wa tajhaduhu, sai ta yi inkarin cewa ta amsa, mana ta amshi kaya sai ta ce a ba ta amsa ba. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi qat'i yadiha, sai manzo Allah ya umurni da a katse hannunta. Wannan hadisin kamar yana bayani akan zamanin da muke a ciki. Wata mata ce a Makka daga cikin 'yan manyan gidaje, ita al'ada ta shine ta ari abu, daga baya ta ce bata amshe sa ba, ma'ana dai barauniya ce. To sai da aka kawo karanta, sai manzo Allah ya ce ashe a yanke mata hannu. To shine sai suka ga cewa wannan yar babban gida bai kamata ba a ce an yanke mata hannu. Yanzu dai wa zai tahiya ya nemi rangwame wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzon Allah, sai sahabbai suka yi shawara, sai aka ce ku ga Usama, domin shine hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine masoyin manzon Allah, laƙabin Usama kenan, manzon Allah na son sa sosai. Ku je ku ga Usama, ai shi da yama manzon Allah magana, manzon Allah yana yadda. Sai aka je aka ga Usama, sai Usama ya tafi. Usama na tahiya ya nemi rangwame, sai manzon Allah ya yi hushi. An gane da kyau ko? Kun ga wannan misali daga cikin wuraren da manzon Allah yake hushi. Aisha take cewa wa man takama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi illa an yakuna me yake da suna fi haddin min hududillahi fayantaqima lillahi. Manzo Allah baya hushi dan saboda shi an masa laihi, sai in Allah aka ma laihi, an taka wata dokar Allah, to lokacin yake hushi. Wanda wannan hushin shine maudu'in da za mu yi bayanin sa bayan sallah a yake da suna a wajen Ikwal Ahmadiyya kenan. Da gaskiya muhadara ce mai muhimmanci. Duk wanda yake fama da matsala ta yawan hushi to ya halarta, ko kuma in an yi karatun ya yi ƙoƙari ya saurara. Akwai wanda suke ta turo min da cewa malam, in an yi wannan karatun da Allah a tura mana don muna buƙatar shi, don saboda abu ne wanda ya shahi mutane da yawa, kuma ba a cika yawan wa'azi a kan shi ba.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a taƙaice nan sai ya hushi, ya fara huɗuba, ya ce yana daga cikin abin da ya halaka wanda suka gabace ku, in babban mutum yayi swata sai a ƙyale sa, in kuma wanda bai taka kara ya karya ba ne sai a tsayin masa da haddi, ma'ana sai a masa hukunci. Da Allah muna zamani ko ba ma zamani? An yi lokacin da wasu suke sace desan miliyar, wanda har yanzu ana cikin wannan matsalar. Kakku ce har yanzu ba a ciki, har yanzu ana ciki. Sai dai takan iya bai kai ba adadin wa'yancan, amma dai har yanzu ana yi. Mutum zai sace miliyarori, an gane da kyau ko? Amma gobe ko banda gobe bai wuce ziniya ta zo tana bugawa, in zai wucewa sai ma an tsaye da kowa sannan ya wuce. Amma shi kuma wannan dan bawan Allah daga yar salula da ya sabce shi kenan sai a liƙe ta, sai ya yi watanni ko shekara a gidan kaso. To maza Allah ya ce wannan shi jawo halakar wanda suka gabata, ashe mu ma in muna yi zai jawo me? Zai jawo halakar mu. Allah ya muna rahama. Mali ce wa an Jabir radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa ala kha'inin, babu akan mayaudari, wala muntahibin, ko kuma me yake da suna muntahib shine mai ƙwace, wala mukhtalisin ko kuma mai sabce. Kun san sabce daban ƙwace daban, an gane ko? Ƙwace shi da ƙarfi da yashi ne, in ma kokowa ta kama ai kokowa. Amma shi kuma sabce fa shi mafi yawanci na ragwaye ne, in kana tahiya sai su sabce ma salula sun tahi an tahi. Kenan shi ba za a tsaya a kara ba, a shi dai kawai ya sabce ya tahiya dai. To manzo Allah ya ce babu akan mayaudari ko kuma mai ƙwace ko kuma mai sabce yanka, ma'ana su ba za a yi musu haddi na yanka ba, na yanke hannu. Rawahu Ahmad, Ahmad rawaito sa wal arba'a da marwayata guda huɗu, wa sahahu Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta sa, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban. To kun ga wannan hadisin ya bambanta mana ashe swata ma daban-daban ce ko? Akwai wanda ake yanke hannu, akwai wanda ba a yanke hannu. Masu ƙwace da masu sabce ba a yanke musu hannu, amma masu swata su za a yanke musu hannu. Mun gani kun me ake ce masu swata ko? Shine wanda zai shiga ya ɗauko abu da ɓoye a inda aka ɓoye sa. Amma in ba a ɓoye abu ba, ko da ya lallaɓa ya ɗauke sa ba sata ba ce. Wannan shi ake ce ma a ilimin fiqhu alhirzu. An gane ko? Wannan shi ake ce ma alhirz. Wannan shine kenan. Ma'ana abun da a al'adance an san da in mutum ya aje sanan to kamar ya ɓoye sa ne. Mala ya ce wa an Rafi ibn Khadij, an karɓo daga Rafi ɗan Khadij radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa la qat'a fi tamarin, ba a yanke hannu idan aka saci ‘ya'yan dabino ko kuma kayan furwi. Mafi yawanci samar a wajen Laraba shine dabino, amma duka yana nufin kayan furwi duka suna shiga a ciki. Suna ce ma dabino samar ne don shine mafi yawan kayan marmarinsu a can wajensu. Sauran kayan marmari mafi yawanci kawo su ne ake, irin su banana, su kwam da ne duk kawo su ne ake. Tare da ba su ke noman su ba, amma sun hi kowa wannan kayan marmarin. Wannan kuma dalilin albarkarwa addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya ce idan mutum ya saki kayan marmari ba a yanke masa hannu, wala ƙasar ko kuma ƙasar. Ni wannan ƙasar kin ban san me sunan shi da Hausa ba, don babu shi a wajejen mu. Kasar wani abu ne da ake hiddowa daga cikin kututturan dabino, cikin iccen dabino ake hiddowa. In ka ɓare iccen dabino tsakiyarsa akwai wani abu hori kale yake kaman arake, an gane ko? Amma sai dai kitse ke gare sa. Yana da vitamin sosai, da ma suke cewa yana ƙara me yake da suna ƙarfin maza, an gane ko? Idan in ka tai ƙasashen Laraba ka yi guzurin shi ka zo ka aje, musamman in kai mai shirin angwancewa ne. Dai wannan shi ake ce ma ƙasar. Babu shi a nan ne, amma ƙasashen in ka sama cikin internet ka rubuta ƙasar za su nuna maka shi. In ma baka sani ba sai ka ce a rake ce, wani kal yake sai da shi ake haka. Kenan wannan hadisin abin da yake nunawa, duk abin da yake akan itacensa ko yake akan shibkarsa, in ka swace sa ba a yanke maka hannu. An gane da kyau ko? Wannan yake nuna har yanzu tausayi na musulunci. Ashe kamin a kai ga yanke ma mutum hannu sai an tsallake abubuwa masu yawa. Kenan duk abin da ka swata ko ka ɗoka, kenan shi ba a mace masa swata, duk abin da ka ɗoka daga iccen sa ko kuma daga inda aka shibka sakaci, to wannan babu yanka a ciki. Amma akwai sharaɗi, za mu ga sharaɗin a wani hadisi nan gaba. Mali ce wa an Abi Umayyah al-Makhzumi, daga Abu Umayya al-Makhzumi radiyallahu anhu qala utiya an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bilissin, an zo ma manzon Allah da wani barawo, qad i'tarafa i'tirafan, wanda ya tabbatar, ana ta'kidi ne akan ta'kidi, ya tabbatar da yayi swata. Walam yujad ma'ahu mata'un, alhali kayan da ya swata ba a same su tare da shi ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma ikhaluka sarakta, ba na ganin kayi swata, anya ko da gaske kayi swata? Qala bala, ya ce eh ya ma'aikin Allah, na yi swata. Fa a'ada alaihi marratayn, sai manzo Allah ya maimaita masa sau biyu, aw salatan ko har sau uku. Anya ko kayi swata? Yace eh na yi swata. Anya ko kayi swata? Eh na yi swata. Fa amara bihi, sai manzo Allah ya umurni, fa kuti, sai aka yanke masa hannunsa. Waji'a bihi, sai aka ƙara zuwa da shi. Fa qala, sai ya ce, ma'ana bayan an yanke masa hannu aka zo da shi wajen manzo Allah, fa qala, sai ya ce, manzo Allah ya ce masa istaghfirullah wa tub ilaihi, ka nemi gafarar Allah kuma ka tuba zuwa gare sa. Fa qala, sai ya ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, ina neman gafarar Allah kuma ina tuba zuwa gare sa, ba zan ƙara ba. Fa qala, sai ya ce, manzo Allah ya ce Allahumma tub alaihi, ya Allah ka karɓi tubansa. Wannan barawan ya hidi yawa daga cikinmu. An gane da kyau ko? Ina tsammanin ma mai yiwa ni kaina ya hini. Don me yasa? Dan ya samu addu'ar wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji fa addu'ar da aka masa, Allahumma tub alaihi. Manzon Allah ya ce masa, ya Allah ka karɓi tubansa. Idan ko Allah ya karɓi tubanka sai ina? Sai aljanna. Malai ya ce akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya hutar da shi, wal lafzu lahu, lafazin nasa ne, wa Ahmad da Ahmad, wa Nasa'i da Nasa'i, wa rijaluhu thiqatun, marwaita hadisin tabbatattu ne. Wannan ana kawo shi min babi at-targhib wa tarhib da sun nuna hadisin da'ifi ne. Wa akhrajahu al-Hakim, har yanzu Hakim ya hutar da shi min hadisi Abi Huraira, a hadisin Abu Huraira, fasaqahu bi ma'anahu, sai ya kwararo sa da ma'anansa, ma'anar ce ɗai amma lafazin ba ɗai ba a riwayar Hakim. Wa qala fihi, ya ce a cikin sa izhabu bihi, ku je da shi, faqta'uhu, ku yanke masa hannu, thumma hsimuhu, sannan ku sanya masa magani. Akhrajahu al-Bazzar, al-Bazzar ya hutar da shi har yanzu, wa qala, ce la ba'sa bi isnadihi, sanadinsa babu yake da suna, baya da wata matsala, baya da komai. Wannan hadisin babban abin da yake nuna muna, dan amma mutum haddi ba shi zai sa ba a riƙa zarginsa, a riƙa kyararsa a cikin al'umma. Domin kun ga gashi manzon Allah har addu'a ya ma wannan mutumin. Bayan wannan kuma in aka ma mutum haddi kuma to sai za a nuna masa rahama, ma'ana sai a kama hannun a yi masa magani har ya warke. Ashe ba da an katse hannun ba shikenan sai a kore sai kai can jinin ya ta zuba kamar famfo. A'a, sai an tsaya an masa magani. Wannan shine kenan. A duk lokacin da kaga wani Allah ya jarabce sa da irin wannan abubuwan, na farko ka fara yi ma Allah godiya. An gane da kyau ko? Wannan shine alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin min ibadihi. Wannan shine kenan. Domin kai ma baka hi karhin ka samu kanka a cikin wannan ba. Malai ce wa an Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yugharramu as-sariqu, ba a sa barawo biya, idza uqima alaihi al-hadd, idan aka tsayar masa da haddi. Rawahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya hutar da shi, ya rawaito sa, wa bayyana annahu munqati', sai dai ya bayyana cewa hadisi ne munqati'. Wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce huwa munkarun, hadisi ne munkar. An gane da kyau ko? Wannan kenan hadisin. Abinda hadisi munkar shine ma fihi rawin muttahamun bil kadhib, shine hadisin da ke da ko wani marawaici wanda ana zargin sa da ƙarya. Wannan hadisin bai inganta ba. Malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa barawo abin da ya swata sai ya biya sa, kuma sannan a yanke masa hannu. An gane ko? Domin barawo in ya swata haƙƙi biyu ne ke a kansa.
Haƙƙin Allah da haƙƙin wa? Da haƙƙin mutane. An gane ko? To shi wannan haƙƙin na mutane, dan an yanke ma hannu ba shi yasa shikenan a ce ba banza. A dan an yanke mishi hannu, shi wannan mutumin mi zai karuwa da shi? Ni ba damuwa ta ba a yanke mishi hannu, ni dai a biya ni kuɗi na. An gane ko? In ji kwadas, in ji Hausawa. In an biya ni to shikenan. Shi wancan na cire hannu haƙƙin wane ne? Haƙƙin Allah. An gane ko? To shine kenan barawon ya kama sa a musulunci, na farko zai biya abin da ya swata, na biyu za a tsayar masa da haddi, a nemi ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Mali ya ce wa an Abdullahi bin Amru bin al-As radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu su'ila an thamari. An tambayi manzon Allah game da ‘ya'yan itace al-mu'allaq wanda suke akan itacensu. Faqala, sai ce, man asaba bi fihi min bi hajatin, duk wanda ya samu wani abu daga cikin itace ko ‘ya'yan itace wanda kuma yake mabuƙaci ne, ghaira muttakhidin khubnatan, ba tare da ya riƙe abun ba, ya sanya sa a cikin kayansa, shine ma'ana ghaira muttakhidin khubnatan, ma'ana ba tare da ya guzurinsa ba. Ka zo ka jeho dabino ko ka jeho mangoro kaci kaci, kuma sannan kasa a cikin riga ka tahi da shi, ko kasa a cikin wani sako ka tahi da shi. Yace in ba haka mutum yayi ba to fala shay alaihi, babu komai a kansa, ba za a masa hukunci ba, za a masa yake da suna, matuƙar dai ci ne ya tahi. Wa man kharaja bi shay'in minhu, wanda kuma ya huta da wani abu da gare sa, fa alaihi al-garama, to akwai biya a kansa, ma'ana sai ya biya abin da ya huta ya tahi da shi, amma abin da ya ci ba zai biya ba. Wal uqubatu, da kuma uquba. Wa man kharaja bi shay'in minhu, wanda ya huta da wani abu da gare sa, ba'da an yu'wiyahu al-jarir, bayan mai girbi ya girbe sa, fa balaga thaman al-mijann, sai ya kai adadin kuɗin me yake da suna bukliye, garkuwa, fa alaihi alqatu, to akwai yanka a kansa. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya wutar da shi, wal Nasa'i da Nasa'i, wa sahahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya inganta sa. A taƙaice abin da wannan hadisi yake nuna muna game da ka zo gonar wani ka ɗibi abin da yake a ciki, akwai huska guda uku. Huska ta farko shine ka biyo gonar mangwaro misali, sai ka jeho ɗiyan mangwaro ka ci ka sha ka tahiyarka, baka ɗiba ba. To wannan ko an kama ka baka da laifin komai, ba za a maka hukuncin komai ba. An gane ko? Matukar dai buƙata ce ta sa kai wannan, kana jin yunwa ne kai wannan misali. An gane da kyau ko? Na biyu shine ka zo ka ci kuma sannan haka ɗiba ka tai da shi. To wannan in an kama ka, an gane ko, sai ka biya wannan abin da ka ɗiba, sannan kuma sai an yi maka uquba, imma a mammare ka ko a tattabke ka. An gane ko? To wannan shi ne kenan, tunda ka ɗiba, domin abin ya yi yawa, bayan ka ci kuma ka ce sai ka ɗiba ka tai da shi. Na uku shine wanda bayan mutane sun girbe abincinsu, sun aje sa a wani wuri, sun taskance sa. An gane ko? Ko misali an samu wata bukka an aje sa, ko kuma a cikin gonar an yi wata killa an killace wannan abincin, to duk wanda ya zo ya ɗibi wannan abun, to shi wannan sunan ɓarawo ne, za a yi masa ne, za a yi masa ne, za a yi masa haddi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan tsari na musulunci. Mala ya ce wa an Safwan ibn Umayyah radiyallahu anhu, an karɓo daga Safwan bin Umayya Allah ya dada shi, annan nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala lahu, manzo Allah ya ce masa, lamma amara bi qat'i alladhi saraka rida'ahu, lokacin da ya umurni da a yanke hannun wanda ya swace masa lagensa, fa shafa'a fihi, sai ya nemi masa ceto, ma'ana ya nemi a ƙyale sa. Yace halla kana zalika qabla an ta'tiyani bi, me yasa baka yahi masa ba kamin ka zo mini da shi? Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wal arba'a da marawata guda huɗu, was sahahu Ibn al-Jarud, Ibn al-Jarud ya inganta sa, wal Hakim da Imam al-Hakim. Wannan hadisin ɗaya daga cikin sahabbai da ake cewa Safwan bin Umayya yana kwance a masallaci, sai wani ya lallabo ya swace masa lagensa mai tsada. Yana tashi sai ya yi ihu, sai aka damƙe wannan ɓarawan.
Da aka damƙe sa sai ya zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya amshi lagin ya maida masa, ya ce to aje a yanke masa hannu. Kawai sai tausayi ya kama sa. An gane ko? Tausan mutumin ya kama sa. Sai ce ya manzon Allah, na yahi masa, a ƙyale sa ka a yanke masa hannu. Sai manzon Allah ya ce ai yahuwar kamata yi ka yi ta kamin ka kawo a wajen hukuma. Kenan da barawo ya shiga a hannun hukuma sai an tsayar masa da me? Sai an tsayar masa a haddi. In kana tausayin barawo, in ka kama shi ka yahi masa can, amma da an kawo hukuma to sai an yi hukunci. Domin yanzu kai kayan ne haƙƙinka, amma yankan haƙƙin wane ne? Haƙƙin Allah ne. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma. Wannan shine kenan. Wane ya ce wa an Jabirin qala ji'a bi sariqin ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. An zo da wani barawo wajen ma'aikin Allah, fa qala, sai ce uqtuluhu, ku kashe sa. Fa qalu, sai suka ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, innama saraka, sata ce hoyi. Qala, ya ce iqta'uhu, to ku yanke masa hannu. Fa quti'a, sai aka yanke masa hannu. Thumma ji'a bihi thaniya, sannan sai aka ƙara zuwa da shi karo na biyu. Fa qala, sai manzo Allah ce uqtuluhu, ku kashe sa. Fa zakara mithlahu, sai ƙara ambatar makamancin wancan magana. Thumma ji'a bihi thalitha, aka ƙara shi zuwa karo na uku. Fa zakara mithlahu, sai ya ƙara ambata kwatankwacin wannan. Thumma ji'a bihi rabi'a, aka ƙara zuwa da shi karo na huɗu, kadhalika har yanzu. Thumma ji'a bihi al-khamisa, aka ƙara zuwa da shi karo na uku. Kai, wannan barawa akwai taurin kai, har sau biyar ana kaka wajen hukunci. An gane da kyau ko? Fa qala, sai manzo Allah ce uqtuluhu, to ku kashe shi. Domin shi wannan kawai me yake da suna, a kashe shi kawai a huta. An gane da kyau ko? Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wanda Sa'i da Nasa'i wastankarahu. Sai dai li husnil haz, domin na ji daɗi da wannan hadisin da'ifi ne. An gane da kyau ko? Wannan hadisin da'ifi ne. Za mu zo, domin wannan hadisi na daga cikin abin da mustashikun suke kasu ka musulunci babu tausayi ko kadai a cikinsa, sai su kawo wannan hadisin. Daga sata shi kenan sai a kashe mutum. Wa akhraja min hadith al-Haris ibn Hatib, har yanzu ya hutar a hadisin Haris bin Hatib nahwahu, makamancinsa, dukkanin su hadisai ne munkarrai, su inganta ba. Wa zakara Shafi'i, Imam Shafi'i ya ambata anna al-qatl, akan cewa kisa fil khamisati, a karo na biyar, mansukhun, an goge sa. An gane da kyau ma? Kenan ko da hadisin ya tabbata, kisa a karo na biyar mansukhun ne, an goge sa, ma'ana ba za a kashe shi ba, sai dai a nemi kuma wani hukunci na daban a yi masa. Domin akwai malaman da har yanzu suke da ra'ayi akan wannan hadisin na cewa in mutum ya sata so biyar, na biyar kashe shi za a yi. Sun dogara da wannan hadisin wanda yake da'ifi ne. A takaicen uwa, wannan shine haddin kisa. Akwai abubuwan da ba mu tattauna ba. Abu na farko shine a ina ake kashewa, a ina ake yankewa, da wani hannu ake farawa. In aka yanke hannayen to gami za a komawa? An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. To magana mafi inganci, akwai me yake da suna magunguna na malamai, amma magana mafi inganci shine me yake da suna barawo idan ya swata aka kamo sa, za a yanke masa hannu na dama. An gane ko? Malamai sun ba da dalilin wacce riwaya. Akwai wata ƙira'a da yake cewa faqta'u aymanihima, ku yanke hannayensu na dama. Yanzu sai aka nuna hannun dama ake fara ne, ake fara yankewa, domin shine mafi amfani. To shi dama ana so a yi masa wata illa ce wadda za ta sa ya ji zahin me, ya ji zahi, ya bar me, ya bar satar. Kuma hannu ana yankewa daga ijiyar hannu, idan nan ake yankewa. Wannan shine kenan. To yayi sata ta biyu, magana mafi inganci shine sai a koma ga me, sai a koma ga kafa. Wace kafa kuma? Ta hagu. Shine min khilafin ko kenan saɓani za a yi. Wasu malamai suna ga in an yanke hannu guda sai a komo ga na biyu, don Allah ya ce aidiyahuma. A'a, aidiyahuma da mirin yana zuwa ga mace da namiji. An gane ko? Yayi sata ta ɗaya a yanke hannu dama, ta biyu a yanke kafa ta ne ta hagu. An gane ko? Wannan shine kenan. Ita ma kafa ana yanke tahin ne. An gane ko? Duddige ko? Duddige za a ce ko me? Alqadam ake ce mishi da larabci, da Hausa ne ake cewa diddige ko? Kenan diga-digan ake cirewa, ita ƙwabri ana barin shi. Idan yayi ta uku sai a komo game ga hannu. An gane ko? To yana ta huɗu da Allah yana ta huɗu.
To muƙaddara kun san akwai ƴan me yake da suna, akwai ƴan kwakwale kwakwale a ko ta bi akwai waya ko lalle ke mafi yawanci ƴan bara suke komawa, amma dai an tuma ba a faɗo ba ne ko an tuma ba a faɗo ba, ɓarawo ya faɗa hannun mata ko. Wannan shine kenan. Kenan in yayi ta huɗu sai a yanke kuma ƙafa waccan. To da Allah kan ma ku tambaye ni ta biyar, domin na san da duk wanda aka ma wannan abun guda huɗu, ina ma ya ga hannun satar, ina ga ƙafafun da zai tafiya yayi satar. To wannan shine kenan. Wannan shine kenan a taƙaice me yake da suna al'amari na sata. Allah ka raba mu da sata, kada ka sanya a cikin zuriyar mu barayi. Matsalar satar yanzu ta zamanto ruwan dare ga duniya. In ba a ce mishi barawo ba a waje, to a cikin biro dai shi barawo ne. Kuma wannan su ne mafi wanda suka yi cuta ma al'umma fiye da kowa, domin su suna satan kuɗin al'umma ne. Bambancin sata ta biro da sata ta gidaje shine, ita satar gidaje haƙƙin mai gidan kawai ke a kanka, amma ita kuma satar biro, satar kuɗin gwamnati, haƙƙin waye ke a kanka? Haƙƙin al'umma gaba ɗaya, duk 'yan ƙasar suna da haƙƙi a kanka. An gane da kyau ko? Akwai aiki. Allah ya muna rahama. Mala ya ce babu haddi sharibi wa bayanin muskir. Babu mai bayani akan haddin mashayi. Hausa da sun ce mashayi ana muhimmi. Mashayin giya ko? Amma akwai mashayin shayi. Zai to wannan ba mashayin shayi ba, zuciya ku ta huta. Babu haddi sharibi, baya bayani akan haddin mashayi, ma'ana mashayin abin da ke kawar da ƙwaƙwalwa. Domin an ce giya kenan irin su kinin da su me yake da suna, me ake ce mishi, burkutu duk ba su shiga ko? To kenan babin haddi mai shan abin da ke kawar da hankali, wa bayanin muskir, da kuma bayanin shi mai shan. An gane ko? Shine al-muskir. Kenan me yake da suna ismul fa'il ne na me yake da suna as-sukur. Mala ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik Allah ya dada shi, a wa bayanin muskiri, bayanin abun da ke sa maye. An gane ko? Kenan ba me yake da suna ba na wanda ya sha, ba wanda ya mayan ba. Al muskiri min ash-sharabi, abun da yake sa maye daga cikin abubuwan sha, shine ma'anan al muskiri a nan. Jayyid. Mala ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya dada shi, annan nabiy sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah utiya bi rajulin, an zo mishi da wani mutum, qad shariba al-khamra, wanda ya sha giya, fajaladahu bi jaridataini, sai ya bulale sa da iccen dabino guda biyu, ma'ana rabtar dabino guda biyu, rabtar iccen dabino guda biyu, nahwa 40, kwatankacin bulala 40. Qala ya ce wa fa'alahu Abubakar, haka Abubakar ya aikata. Falamma kana Umar, a lokacin Umar, da lokacin zamanin Umar yayi istisharan nasa, ya nemi shawarar mutane. Faqala Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman bin Auf ya ce akhafful hududi 80, mafi sauƙin haddi daga cikin haddi na musulunci shine bulala 80. Fa amara bihi Umar, sai Umar yayi umarni da wannan hukuncin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wali Muslimin, a riwaya ta Imam Muslim, an Ali radiyallahu anhu, daga Ali Allah ya dada shi, fi qissati Walid ibn Uqba, a qissar Walid dan Uqba, jalada an-nabi sallallahu alaihi wasallam 40, manzon Allah yayi bulala 40 ga mashayi, wa Abu Bakr 40, shi ma Abubakar bulala 40 yayi, wa Umar 80, amma shi kuma zamanin Umar 80 aka yi. Wa kullun sunna, kuma duk wanda kai sunna ne. Wa hadha ahabbu ilayya, kuma wannan shine mafi soyuwa a gare ni, ya kasance duk wanda aka yi yayi. Wa fi hadha alhadith, kuma ya zo a cikin wannan hadisin, anna rajulan shahida alaihi, akan cewa wani mutum yayi shaida akan shi me yake da suna wannan mutunan, annahu ra'ahu yataqayyu al-khamra, akan cewa ya gan shi yana amai na giya. Faqala Usman, sai Usman ya ce innahu lam yataqayya'aha, bai yi amanta ba hatta sharibaha, sai da ya shata. In baka sha abu ba kana yin aman shi. Yace to tunda aka ga yana aman giya to kenan ya shata ne, sai aka tsayar masa da haddi. Wannan hadisin yana bayanin haddin mashayi a zamanin manzon Allah da zamanin Abubakar bulala 40 ne. To a zamanin Umar da tsime na wasu daga cikin Laraba ya tashi na shaye-shaye, sai ya tsananta wannan haddin, ya ce yanzu za mu maida shi bulala 80. An gane ko? In kuna ganin 40 tunda kun zama jakkai bulala 40 ba ta muku, yanzu bari mu kai ta 80. Kun san Umar dama shaida ce ta manzo Allah yake cewa duk a cikin al'umma ta wanda yake kowa tsanani a cikin addini shine wa? Shine Umar, amma tsanani mai amfani. Wannan shine kenan. To sai Umar ya kai ta 80. To shine malamai suka kai kawo, ah to za a tsaya akan yanda Umar ya hukunta ko kuma a'a za a koma asalin yanda shi manzon Allah ya bar abu. An gane ko? Wannan shine kenan. Magana mafi inganci za a koma akan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta. Kamar yadda muka gani a wajen babi na saki, in ka saki matarka sau uku, na sake ki saki uku guda ne a lokacin manzon Allah haka yake, lokacin Umar ne aka tabbatar da shi, sai muka ce za mu yi aiki da nawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne ana iya ɗaukan maganar sa a yi aiki da ita ko kuma a yi watsi da ita in ba ta manzon Allah ba, shine wanda in ya faɗi shi kenan hatman sami'na wa ata'na. Wannan shine kenan. Mala ya ce wa an Muawiya radiyallahu anhu, daga Muawiya Allah ya gada shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah annahu qala fi sharibil khamri, ya ce game da mashayin giya, idza shariba fajliduhu, in ya sha ku bulale sa, thumma idza shariba fajliduhu, sannan in ya sha har yanzu ku bulale sa, thumma idza shariba thalitha, sannan idan ya sha karo na uku fajliduhu, ku bulale sa, thumma idza shariba rabi'a, sannan idan ya sha karo na huɗu fadribu unuqahu, to ku bugi wuyansa, ma'ana ku kashe sa. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wa hadha lafzuhu, wannan lafazin sa ne, wal arba'a, da marwayata guda huɗu. Kun gane wannan hadisin da kyau? Ya sha ɗai aka bulale sa, biyu aka bulale sa, uku aka bulale sa, na huɗu yanzu ba zancen bulala ba, za a sheƙa shi barzahu. Haka ne hadisin yanzu kuma sahihi ne. Wa zakara Tirmidhi, an gane ko? Dan gaban wasu ya faɗi ko? Ko da yake na san baku daga cikin su, amma na wasu ƴan uwanku da kuke tsammanin da yanzu a shi babu su. Wa zakara Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ambace sa ma yadullu ala annahu mansukh, sai dai ga abin da zai faranta rai. Imamu Tirmidhi ya ambata abin da yake nuna wannan hadisin mansukhi, ma'ana an goge hukuncinsa. Wa akhraj zalika wa akhraja zalika Abu Dawud sarihan an Zuhri. Imam Abu Dawud ya hutar da magana wadda take karara daga Imam Zuhri akan cewa wannan hadisin an goge sa. Ina wannan hadisin ba aiki da shi. Ya sha ya sha ai ta bulale sa har lokacin da tubansa ya zo, har lokacin da shari'a ta zo masa. Wannan zai ƙara tabbatar mun da hadisin manzon Allah da yake cewa me yake da suna, babu wanda za a kashe sa in ba mi ba, in ba ɗaya daga cikin mutane guda uku ba. Me yake da suna wanda ya kashe wani, me yake da suna tsohon mazinaci, at-tariku lidinihi, ko wanda ya bar addininsa. Amma mashayi, ɓarawo, komi jima'ar da suka yi suna yi, ba za a kashe su ba, za a kai musu dai hukuncin su. Amma idan muka zo a ta'zir za mu ga kuma akwai wanda su kuma ake yi ma kisan da yake kowanne muni. An gane ko? Za mu gan shi a me yake da suna a gobe Allah ya so a cikin babu ta'zir, wanda wannan yana ɗaya daga cikin shubuhohin da Yahuda suke makiya addini suke kawowa da suke nuna cewa addinin musulunci addini ne ta'addanci, addini ne wanda babu tausayi a cikinsa. Sai su kawo wannan hadisin na wannan hukuncin da za mu gani insha Allah a sati na gaba. Uwa masu girma, a nan za mu dakata. Kenan uwa masu girma, idan muka lura a yau mun yi haddi na mi Mun yi haddi na mi? Na alqazfu. Sannan muka yi haddi na mi? Na shaye-shaye ko? Wannan dukkaninsu hukunce-hukunce ne wanda aka hukunta domin kare wannan maqasidul khamsa, abubuwa guda biyar wanda musulunci ya zo karewa. Na farko addin, na biyu an-nafs, na uku al'irdu, al'aqlu, na huɗu al'irdu, na uku almalu. Kowanne daga cikinsu an sa shi ne don kiyaye ɗaya daga cikin wannan abubuwan guda biyar. Muna fatan Allah ya kare mu daga fadawa a cikin wannan laifukan. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.